Abin da ya rage mu je a so magungunan.
Yadda wani mai larurar ta tarin fuka kenan yake labarta min halin da yake ciki.
Sunana Sani daga ƙaramar hukumar Gwale. Amin.
Samu ganin likitan ne?
Na samu, na gan shi, ya rubuta min magani.
Larurar ta tarin fuka dai na cikin cutukan da ke da matuƙar haɗari ga rayuwa, tare da saurin kisa matsawar dai ba iya gano ta da wuri ba. Kuma watakila rashin ilimin gano cutar cikin hanzari ne ya zaburar da wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Society for Family Health ta dukufa wajen lalubo bakin zaren yaduwar cutar a jihar Kano. Lura da yadda Kanan ke a sahun gaba na masu ɗauke da wannan larura a cewar su. Abdullahi Musa Yola shine babban jami'in wannan ƙungiya a jihar Kano.
Muna da kimanin mutum 7,630 wanda aka samu da wannan lalurar, kaga kenan tun kafin ma a kai ga ƙarshen shekara.
To yanzu tun da haka ta faru, wace fargaba kuke da ita ga Kano?
Eh, akwai firgici, amma ta wani guri sai mu ce mu a wurinmu nasarori ne, wanda ya nuna cewa kenan ana aiki, domin a baya irin waɗannan alƙalaman sun nuna akwai masu ɗauke da ita amma ba su ma sani ba.
To tambayar a nan ita ce, shin ko ana samun waraka daga wannan cuta? Wannan dai guda ne daga cikin waɗanda tarin fuka ya azabtar a shekarun baya.
Sunana Abdulsamad Ismail. Hakika larurar tarin fuka, kafin in fara shan magani na sha wahala matuƙa, kamar misali yawan yin zazzaɓi. Mutum zai yi zazzaɓi, ya sha magani na kemis ya warke, sannan kuma zazzaɓin ya sake dawowa, zazzaɓi mai zafi, sannan kuma da yawan yin zufa, sannan kuma ɗan tafiya bai kai ya kawo ba sai ka ji ka gaji da kuma damuwa.
Binciken ƙwararrun dai ya gano cewar daga cikin mutane 100 da suka kamu da tarin fuka a jihar Kano, akwai akalla yara biyar a ciki. Wannan tasa ake ganin lamarin na ƙara girmama. To kowane irin kuzari gwamnatin jihar Kano ke yi wajen tunkarar wannan matsala? Dr. Ibrahim Ali Gano shine babban jami'in yaƙi da tarin fuka na ma'aikatar lafiyar jihar Kano.
Ci gaban da muke samu a jihar Kano ba ƙarami ba ne wajen gano masu ɗauke da cuta ɗora su akan magani, amma dai kullum jawabin da muke shine muna samun kamar tasgaro ko ƙalubale wajen iya zakulo yara waɗanda muke da ƙididdiga cewa suna ɗauke da cuta. Yawanci zaka ga iyaye da yawa ba su ma san ko ba su iya lura ko iya gane alamomin da ake iya gani game da cutar tarin fuka a yara ba.
Shin ko ina alamomin cutar ga sabon kamu? Wannan ita ce tambayar da na sake mika Abdullahi Musa Yola.
Duk idan mutum ya ji yana tari da ya kai sati 2, ko kuma a'a yana rama ba gaira ba dalili, mutum ya ga cewa idan ya kwanta zai yi zufar da ta wuce kima ko da a ƙarƙashin ko gindin fanka, to wannan ya kamata ya je asibiti mafi kusa.
Ƙwararrun dai sun ce tabbatar da kulawa da kai yadda ya kamata da kuma samun ilimin yadda ake gano tarin fukar shine hanya mafi sauri wajen kariya daga wannan cuta. Abakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.